Kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da wata baiwa Allah wadda Allah ya azurta da haifuwar 'ya'ya uku. Kuma kamar yadda kuke gani, ganau kuke ba jiyau ba a wannan unguwa ta Tudun Wada, gangaren Mai Gemu. Kuma inda za mu tattauna tare da ita kamar yadda muka saba. Malama, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Saratu Usman Gusau.
Malama Saratu Usman Gusau, gashi mun ziyarce ki a ɗakin mijinki kuma mun ga irin waɗannan 'ya'ya da kika haifa. Wannan haifuwa ita ce haifuwar farko?
A'a, ta uku ce.
Ta uku. Kin taɓa haihuwa ɗaya uku ne ko biyu ko wani ko wannan shine karo na farko?
Ta biyu ni yaye. Ɗiya biyu ni yaye sai na haihi uku.
Sai wannan. To, kin taɓa awo haka da sauransu, kina zuwa asibiti haka da sauransu, ko dai kawai haihuwar ta zo ne haka kawai?
Ina zuwa awo.
Masha Allah. To gashi mun ga kin haifi wannan, wani godiya zaki ma Allah subhanahu wa ta'ala?
To, ina yi ma Allah godiya da Allah ya nuna min wannan rana da kuma wannan lokaci da Allah ya bani wannan zuri'a. Ubangiji Allah ya sanya mata albarka, Allah kuma shi raya su rayuwa akan sunna.
To wani kira zaki yi ga masu hannu da shuni, kama da gwamnati, masu hannu da shuni, kasancewa duk wanda Allah ya ba irin wannan to kusan akwai aiki gaban shi, akwai jan aiki tun daga shayarwa, ciyarwa da sauransu. Ban sani ba yanzu akwai madara ko wasu abubuwa, pampers da sauran wasu abubuwa haka da sauransu, ko kuma wani kira zaki yi?
To, kiran da zan yi, ina neman tallafi da taimako ga wanda Allah ya ba iko, kama gwamnati da 'yan kasuwa da kuma masu hannu da shuni. Duk wanda Allah ya ba iko, ina neman taimako. Ubangiji Allah ya taimaka mana.
To kamar yanzu misali, ƙila wani yakan kalli bidiyon ga ya ce a ina ne, a ina kuke mazaunin ku haka da sauransu, yakan iya yiwuwa su zo ko kuma su duba su ƙara tabbatarwa haka da sauransu.
Muna nan Tudun Wada, gangaren Mai Gemu.
Gangaren Mai Gemu. To muna godiya. To kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da mahaifan wannan yarinya, wannan yara da aka haifa 'yan uku. Kuma mun tattauna tare da mahaifiyar wannan yarinya, wayannan yara, inda ta kawo mana kokenta. Ba don komai ba, yanzu za mu tattauna tare da mahaifi. Da farko muna son mu san sunanka.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Abdullahi, Tudun Wada, labin-labin gangaren Mai Gemu.
To Malam Ibrahim Abdullahi. To kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da mahaifin wannan yara da aka haifa 'yan uku. Malam, da farko muna son mu san sunanka.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Abdullahi Gusau, Tudun Wada, gangaren Mai Gemu.
To gashi mun ziyarce ku a wannan gida naku na gangaren Mai Gemu, inda aka haifan ma ɗaya uku.
Insha Allah.
Shin wannan ita ce haihuwa ta farko?
A'a, ba ita ce haihuwa ta farko ba. Ta ɗaya Allah ya bani ɗa namiji, ta biyu Allah ya bani 'yan biyu, ta uku kuma sai Allah ya bani guda uku.
To gashi mun ga wayannan yara yanzu ga su nan an yi assembly ɗin su, suna cikin ƙoshin lafiya. A ina aka yi wannan haihuwa, a nan gida ko a asibiti?
Eh, ta haifi ɗaya a gida, biyu sai da muka je asibiti, in ji Allah.
To ya ƙoshin lafiyar su yake?
Eh to, alhamdulillahi, kamar yadda dai kake gani suna cikin ƙoshin lafiya gwargwadon hali. Alhamdulillahi.
To kasancewa duk wanda aka yi ma wannan haihuwa, especially irin haihuwa uku haka, za ka ga abun ni'ima ne kuma abu ne wanda kowa ke so. Wasu ma suna neman haihuwa ba su samu ba, wasu ma guda suka samu, wasu ma iyaka biyu. Da wuya ma ka samu wanda ya haifi irin ɗaya uku dai haka above haka da sauransu. Wace godiya za ka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala?
Alhamdulillahi ala kulli halin. Gaskiya godiyar da zan yi ma Allah ba ta misaltuwa, amma ina cikin gode ma Allah a kowane lokaci. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi kasiran. Na gode wa Allah.
To wani hali ake ciki yanzu, kasancewa gashi ɗawainiya haka da sauransu? Yau kwana nawa da haihuwar wannan haihuwar?
Yau an kai ta waye garin yau insha Allahu da asuba, misalin ƙarfe 5:30.
Insha Allah.
To ya yanayi yake ciki, kama daga ita mahaifiyar tana da nono ko dai madara ake ba su ko dai ya?
Eh, to gashi nan dai akan shirye-shiryen muke gwargwadon hali. Allah ya san dai kowa ya san yanayin da ake ciki yanzu. Yau mai ɗa guda ma na neman taimako, barantana mai ɗa uku, kuma ga yanayin ƙarfi. Ni dai ba wani ba ne, gwargwadon hali irin haka nan. Ina buƙatar tallafi ga duk wanda Allah ya hore ma, ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, mai hannu da shuni. Duk wanda Allah ya hore ma muna buƙata, kuma mazaunin mu na nan Tudun Wada, gangaren Mai Gemu. Gidan marigayi Abdullahi Tukulo. Duk wanda an ka tambaya insha Allahu zai nuna gidan. Kowa ya san yanayin da ake ciki, ana buƙatar ko yanzu haka dai ba su da madara, pampers da sauran al'amuran yau da kullum na ɗawainiyar jarirai.
To an shirya wani abun suna ko dai shi ma?
Har yanzu dai tukuna.
To wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni again?
To ina kira ga ina kira ga masu hannu da shuni da gwamnati ko 'yan kasuwa.
Na su zo su tallafa. Ko gwamnati.
Duk wanda Allah ya hore ma, naira ba ta yi kaɗan ba, kuma 100,000 ba su yi yawa ba. Duk wanda Allah ya hore ma, a shirye muke da mu karɓa kowace irin gudunmuwa ce gwargwadon hali, domin ana buƙata ko ba don halin da ake ciki ba, balantana ga halin da ake ciki. Tabbas ana buƙatar gudunmuwa ga wanda Allah ya ba iko.
To kamar yadda kuke gani dai a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV, inda muka tattauna tare da mahaifiyar wannan yara da kuma mahaifi, inda ya yi muna bayani da kuma irin godiya da Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan ni'ima da ya bashi, da kuma irin kokawar da ya ma al'umman duniya baki ɗaya musulmai wanda za su iya zuwa su tallafa kuma su taimaka akan wannan baiwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su ta wannan 'ya'ya.
Alhamdulillah.
Yau dai kowa ya riga ya san halin da ake ciki na tsadar rayuwa, abinci da dai sauransu. To dan aka mahaifin da mahaifiyar suke kira da al'umma na cewa su zo su sa hannun jarinsu, wadda sakatun jariya ce, wadda idan suka sa gobe ƙiyoma Allah zai biya masu. Kama daga duk mai taro sisi, pampers, madara, in ma sa zai kawo kai, in ma rago zai dawo, duk dai suna welcoming da shi. Kuma insha Allah wannan bidiyo na san zai cimma duk wanda ya cimma wa. To insha Allah dan Allah ya sharing nashi, ba don kuma don wani ya gani, ko ba komai dai ka yi addu'a ma ita ma kanta wani abu ce. Muna godiya.